Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku buɗe comment ɗinku na cikin YouTube. So da yawa za ka ga mutane da dama ana saita musu YouTube. So bayan an gama saita musu YouTube ɗin nan, channel ɗinsu ta ɗan fara bunƙasa. Wasu suna sane suke rufe comment ɗin saboda yanayin bidiyoyin da suke ɗora, ba sa so a ringa yi musu posting a cikin wannan bidiyon da suka ɗora. Wani kuma yana so a ringa yi mai comment ko kuma a ɗan ringa yi mai comment dai haka, ana ɗan yi mai tambayoyi dangane da bidiyon da yake ɗorawa. Kamar misali mu da muke yin tutorial about phone, so za ka ga muna so a ɗan ringa yi mana tambayoyi dangane da bidiyon da muke yi, ko kuma idan mun yi wani abun wani ya gwada a wayar shi ya ga abun nan bai yi ba, so kaga zai iya yi mana comment, sai mu nuna, sai mu mai bayani dangane da hanyar da zai bi shi ma buƙatar shi ta biya. So wani kuma kawai yana kulle comment ɗin nashi ne, wani kuma bayan an saita mai yana so ya buɗe, so yana sai ya rasa yadda zai iya shiga settings na kan YouTube ya buɗe wannan comment ɗin nashi. To idan kana so ka ga yadda zaka buɗe comment ɗinka ko da an saita ma YouTube ka buɗe ka ga wannan comment ɗin naka a kulle yake, kuma mutane ma in sun yi searching za su ga wannan comment ɗin naka a kulle yake, babu damar yi ma. To ka biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Abin da za mu yi da farko yanzu, za ka zo, kowace waya tana zuwa da Chrome browser, sai ka zo ka danna a kai. Da farko bayan ka shiga cikin Chrome browser zai kawo ka wannan fuskar. A nan sai ka zo ka danna inda aka sa search or type ɗin nan, sai ka rubuta YouTube. Gashi nan youtube.com ya riga ya bayyana, gashi a nan, sai ka danna next. So sai ka tura, yanzu zai kawo mu cikin fuskar YouTube ɗinmu yanda za mu yi amfani da kome da kome. So a nan za ku ga wasu 'yan abubuwa ƙwaya uku. Idan kana so ka mayar da ita yanayin kwamfuta shine za ka danna su. Bayan ka danna zai kawo ka nan ga inda aka rubuta desktop site, sai ka danna wannan alamar. Bayan ka danna zai yi loading, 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 sannan ya kawo mu ya ainihin cikin YouTube inda za mu yi aikin kenan. Zai mayar mana da ita kamar yadda kwamfuta take saboda samun sauƙi. So a nan za ka ga alamar logo ta fuskar hoton da muka ɗora akan YouTube ɗinmu, sai ka danna a kai. Bayan ka danna a kai kamar haka, gashi nan yanzu mun ɗan yi zooming ɗin shi. Bayan ka danna zai kawo ka wannan fuskar, ga inda aka rubuta your channel. Wannan wajen inda aka rubuta your channel sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka rubuta your channel sai ka ɗan jira kaɗan, zai kawo mu wannan fuskar. Bari mu ɗan yi zooming ya koma baya. Ok, sai mu zo yanzu zai mu danna inda aka rubuta customize channel ɗin. Bayan mun danna inda aka rubuta customize channel sai mu ɗan jira shi kaɗan. So zai kawo mu ainihin inda za mu yi wannan setting na shi comment ɗin da yake cikin YouTube ɗin kenan. To sai mu ɗan jira yana yi mana loading na studio youtube.com. So gashi nan har yanzu yana ɗan yi mana loading, ya kusa gamawa. So ya kusa gamawa, gashi nan dai har yanzu bai buɗe mana ba. Yauwa, to yanzu ya riga ya buɗe mana. A nan za ku ga bayanai na komai na cikin channel ɗin. Wannan shine customize channel.
Bayan ya buɗe ma ya kawo ka nan wajen, ga inda wannan alamar take kawai, wannan alamar ta settings, sai ka danna akan ta kamar haka. Bayan ka danna sai ka jira ta kaɗan, za ta buɗe ma ta kawo ka ainihin inda za a yi setting na shi comment ɗin. So gashi nan tana mana loading, gashi nan tana mana loading saboda yanayin network wani lokaci daman dole hakan ta kasance. A nan a sama za ku ga an sa general a nan, gashi nan. Na biyu kuma an sa mana channel, a na uku an sa mana upload default, na huɗu an sa permission, na biyar an sa community, na shida an sa agreement. So shi wannan na biyun ƙarshen wanda aka sa community sai ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi sai ka jira shi kamar haka. Idan ya danni kenan, so kaga ya kawo ka wannan page ɗin. A nan gashi nan ya sa mana default, sai mu danna akan nan kenan. Bayan mun danna akan nan, so yanzu a nan za ku ga a sama yana allow all comments, a nan kuma na biyun nan yana hold permanently. So abin da za ku gane a nan, idan yana wannan ɗan ɗigon yana nan hold ɗin nan permanently, ko kuma yana wannan hold all comment for reviews nan, so duk zai yi. So amma idan yana allowing all comments, so shi ma zai so, amma wanda ake so ya zama na kowane lokaci shine a kai.
So kawai wannan na biyun wanda aka rubuta "hold permanently" ɗin nan, wannan akan shi zaka danna. Bayan ka danna akan shi, kawai sai ka zo ka danna save. So wannan disable ɗin, yawanci in an saita wa mutane YouTube, kamar yadda muka yi bayani a baya, yana zuwa a kai ne ko kuma wannan allow ɗin. So kawai sai ka bar shi a hold permanently, wannan mai alamar questions ɗin, sai ka danna akan shi. So idan ma a allow ɗin ne yana yi, so amma kawai abin da ake so ka bar shi a hold permanently ɗin nan. So kawai sai ka zo ka clicking akan save ɗin nan. Bayan ka yi clicking akan saving, so yanzu ya riga ya sa mana setting saving, gashi nan a nan, setting saving gashi nan. So yanzu duk wani comment da kai da za a yi ma ko kuma za ka yi, za ka gan shi direct. Duk wanda ya zo ya kalli bidiyon ka zai ma comment, zai buɗe ma nan take ba tare da ya ga wannan comment ɗin a rufe ba, an sa mai disable kenan. So wannan hanya ita za ka bi ka buɗe comment ɗinka da cikin YouTube. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.